Assalamu alaikum. Jama'a, barkanmu da dare, barkanmu da wannan lokaci. Ya ayyuka? Allah ya taimaka, Allah ya sa mu dace. Kamar yadda aka ga ɗazu mun yi update, mun fitar da sanarwa na naɗin da aka yi ma ɗaya daga cikin core contributors, ita ce Lindsay Hanswell. Ita wannan Lindsay Hanswell a Americans ce kuma shekarunta 46. Ita ce legal administrator na MoonPay. To ta samu wannan matsayi na shiga cikin board of directors na IBIT, ma'ana iShares Bitcoin ETF na BlackRock. Kamar yadda aka sani, gaskiya BlackRock, samun asset management a duniya mafi girma kamar BlackRock da wahala gaskiya. Din a iya kamar yadda aka ga gashi nan mun rubuta, a iya abin da suka bayyana a report da aka bincika na 31st December 2023, BlackRock a ƙarƙashinsa kawai, in asset ake magana, in asset suna da abin da ya haura dala tiriliyan 10 a ƙarƙashin BlackRock kaɗai, shi kaɗansa. Don haka da wahala a duniya ka ga wani kamfani, matuƙan babban kamfani ne, ka samu ba ƙarƙashin BlackRock yake ba. In kai tracing, kai tracing, ka tafi, ka tafi, sai ka samu yana ƙarƙashin BlackRock. Wani zai ce har da bankunanmu na Najeriya, har da irin su banki kaza, banki kaza, banki kaza. Haba, ai sai dai kai shiru kawai, sai dai kai shiru kawai. Wani abun baka faɗin su saboda me? Saboda irin ƙarfin da BlackRock yake da shi a duniya. Kai kusan da wahala ka ga wani abu na alheri ko na tsiya a duniya da BlackRock baya da hannu a ciki. Da wahala. Wani a'a, wani malaria, a'a wani polio, wata tsiya na kashe mutane, na makirci, na kaza na kaza, na alheri, na tsiya, duka da wahala ka samu abin da BlackRock baya da hannu a ciki. Shi yasa ko lokacin Gary Gensler, lokacin da ake batun ana ganin SEC ba za ta yi approving spot ETF na Bitcoin ba, wasu suna ta fargaba na cewa ina, ai dole SEC za su yi approving Bitcoin spot ETF. Saboda me? Saboda Grayscale da BlackRock sun shigo ciki. Kai ko ba Grayscale, BlackRock kaɗai a ce suna son a musu kaza, ga wani abu BlackRock suna so a musu a duniya, wani mutum ƙwaya ɗaya ya tsaya, Allah za su iya kau da shi su yi abinsu. Ai sai dai wanda bai san BlackRock ba kawai. Ba inda ba za ka samu BlackRock a duniyan nan ba. Sai dai ba za ka ga sunan ba ne kawai. Amma in one way or the other sai ka samu BlackRock suna da hannu a kusan kashi 70 ko 80 na abubuwan da suke gudana a duniyan nan, na investment, na siyasa, na politics, na waye, na waye, na waye da sauransu. So ba ƙaramin kamfani ba ne, ba ƙaramin kamfani ba ne a duniya, babu kamansa in dai asset management ne, babu kaman BlackRock. Kamfani ne na America kuma yana America, to amma rassansa da faɗin da ya yi da ƙarƙashin umbrella na BlackRock kawai za ka samu manyan mutane, 'yan siyasa, shugabannin ƙasashe, malaman addini, kamfanoni, menene menene, duka za ka same su ƙarƙashin BlackRock. So BlackRock sun yi hayan Lindsay Hanswell wanda ta yi joining Core Foundation cikin July 2022 domin samar da Bitcoin Layer 1 wanda babu irinsa. Ita ce wannan tana daga cikin founding fathers wanda suka tsayu domin samar da Core blockchain. Wannan Core dai namu dai mana ta 'yan baiwa, Core dai namu na gargajiya, Core dai da aka yi mining ɗinsa muke ce a saya, a saya, a ajiye. To ita wannan Lindsay Hanswell ɗin su ne ƙashin bayan Core blockchain. Core blockchain. Kai ko baka san ma da Lindsay Hanswell ba, in dai ka san Rich Ryan, Rich Ryan, mutane da yawa suna following ɗin shi a wannan a Twitter. In ka san Rich Ryan, za ka iya cewa kusan Coinbase in ba su suke da Core ba, to gaskiya akwai hannunsu da yawa a cikin Core. Ni bana ni abin da ma na gamsu da shi ma wannan Core ɗin da muke abun nan da shi, wanda suka samar da Bitcoin ne da kuma waɗanda suke da Coinbase kawai su ne suke da Core. Kuma at any moment komai zai iya faruwa. Don haka ita wannan matar gaskiya ba ƙaramin mata ba ce, duk da kun ga shekarunta 46 ne, kuma ita ce legal administrator na MoonPay. Wanda yake crypto dai, musamman wanda ya kwana biyu a crypto, Ya san me ake cewa MoonPay gaskiya. Allah ya sa mu dace. Sannan idan kuka duba daga approving BTC spot ETF kawai, BlackRock yanzu haka yana da abin da ya haura Bitcoin 200,000, sama da na Michael Saylor na kamfanin MicroStrategy, sama da Bitcoin na Michael Saylor. Michael Saylor ya shafe sama da shekara 10, kusan shekara 10 kafin Bitcoin ɗinsa ya kai guda 153,000 a yanzu haka da muke magana. Amma a cikin wata 3 kawai, cikin wata 3 da rabi, BlackRock ya tara Bitcoin sama da guda 200,000 in spot ETF. Allah ya sa mu dace. So waɗannan mutanen ba ƙananan mutane ba ne ba, kuma za su zo su dawo da waɗannan kuɗaɗen zuwa cikin Bitcoin. Sannan kuma yadda duniyan take juyawa, da wahala su zuba kuɗaɗen nan gaba ɗayansu ko su dawo su saka su a Bitcoin. Abu ne mai wahala gaskiya. Shi yasa RWA, real world asset, ƙarshe cikinsu za a mayar da kuɗaɗen. Sannan kuma dole za su nemi Bitcoin layer 1. Bitcoin layer 1, yanzu duk duniya ba wani Bitcoin layer 1 sama da Core. Duk duniya ko ka ga wani Bitcoin layer 1, wallahi a bayan Core yake, sai dai kawai in baka sani ba. Domin Core Ethereum compatible ne, sannan also aligned, the most aligned chain with Bitcoin. Allah ya sa mu dace. So idan aka ce maka BlackRock, to a duniya kawai an dai gama magana in dai wajen investment ne. To idan aka ce waɗannan mutanen za su ɗauko ɗaya daga cikin core contributors su saka ta cikin board of directors nasu, kuma nema suka yi, kuɗi suka kashe. In ka ji kuɗin da suka kashe kafin wannan matan ta zo ta fara musu aiki, kuma da abin da za ta rinƙa samu bayan ta fara musu aiki. Wallahi in an faɗa abun ma, wani ma zai ce ba ƙarya ne, amma wani ba zai ce ƙarya ba, saboda in ya san su waye BlackRock, in ya san menene shi kanshi wannan kamfanin na BlackRock. Allah ya sa mu dace. Allah ya taimaka. So kawai a dalilin da ya sa na kawo wannan labarin, ba in cika mutane da surutu ba, kawai nuna wa mutane kawai su riƙe Core ɗinsu kawai, tunda mu blockchain crypto muke magana a cikin wannan channel namu. Kawai ka riƙe Core ɗinka, ka riƙe shine Bitcoin ɗin da ka samu kai a zamaninka. Wancan da aka yi 2009, 2010, lokacin duniyan bata san da harkan ba. To amma yanzu abin da ka samu shine Core. Don haka mu yi ƙoƙari mu riƙe, mu yi addu'a da fatan alkhairi, sannan a kai zuciya nesa. Kar mutane su yi ci da zuci. In ba haka ba, lokacin da za a kai inda za a kai ɗin kuma, sai mutum ya zo yana cewa wallahi da ina da Core kaza, da ina da Core kaza. Yanzu just of recent, 2 months back, Core yana 0.4, 0.5. Amma yanzu kaga kusan in dai ba Allah ne ya yi ikonsa ba, ka ce har a naɗe ƙasa ba za ka sake ganin Core a wannan level ɗin ba, ko a dala 1. Allah ya sa mu dace. Ko ƙasa da dala 1, ka ce ka ga Core ƙasa da dala 1. Sai dai in Allah ne kuma ya yi ikonsa, wannan kuma Allah na da iko akan komai. Amma abin da yake ake gani a zahiri, to abu ne mai wahala. Sai dai kuma gaba, a yi gaba kawai. Allah ya taimaka.